Littafin Mafarauci, wanda ni Mubarak A. Kamba na rubuta kuma nake karanto muku shi a yanzu. Mun tsaya ne a cikin kashi na huɗu, yanzu kuma za mu tashi a cikin kashi na biyar. Mun tsaya inda kowa jiran yadda gasar bikin tafiyar Abu Sale zuwa gagararren jeji yake. Mafarauta sun cika wuri, kowa da irin nasa shiri. Yanzu kuma za mu tashi. Duk inda kake a faɗin garin Mitab, za ka ji sautin kiɗe-kiɗen kalangu da ganguna da ke tashi a cikin masarautar Safaras. Taro ya kai taro na maza da mata, manya da yara, kowa jiran wannan ƙasaitaccen wasar yake. Wanda ya tsara gasar ne a tsakiyar filin zai yi magana, sai kowa ya shiru kamar babu kowa a wurin. Gyara muryarsa ya yi, sannan ya ce, kamar yadda kowa ya sani, mun shirya wannan gasar ne ba don komai ba sai don taya farin cikin tafiyar wani jarumi zuwa gagararren jeji. Jeji ne da ba wanda ya taɓa zuwa ya dawo saboda hatsabibancinsa. Haka kuma duk bayan wata sai kun ji labarin wani babban al'amari mummuna ya faru a wannan garin namu na Mita. Wannan ne yasa aka shirya tafiya zuwa neman hawayen bishiyar jininka da ranka. To amma yanzu bai ƙarasa maganar ba, ya ji wani sabon tambari irin na sarauta ya taso daga wancan ɓangaren. Waiwayawa ya yi don ganin waye a tafe. Sarki Safaras ne da taron fadawa a bayansa, ana ta biyansa da busa da kiɗe-kiɗe har aka zo filin wasar. Kujerar alfarma wacce aka shirya ta domin zamansa ya zauna ko bismillah babu saboda ƙarfin izza da ji da kai. Ni kuma na ce, mahaliccin duk wani halittar da ke duniya, saboda haka ya fi ƙarfin duk wata izza a wurin bawansa. Da haka Sarki Safaras, ka kiyaye ko ka samu masarautarka ta dawo lafiya. Da sauri jikinta a sanyaye sashi ɗan yatsar Safwan cikin hannunta, ji take kamar kada ya cire hannun nasa. Tana tafiya tana waiwayo shi, hawaye na zubowa akan kumatunta. Haka dai ta samu ta rarrashe shi, ta rarrashi kanta, ta shiga kicin ta ɗora tukunya, sannan ta zuba ruwa. Dawowa ta yi wurin wanke-wanke, ta wanke duka kwanon cin abincin, ta koma kicin ta dafa wake da wani ganyen da ban san kowane iri ba ne, amma kamar alayyahu. Abincin da Safwan ya fi so kenan, ta zubo a wani ƙaramin plate sannan ta kawo masa. Abin da ya fi bata haushi, sai ta ɗibi abincin ta sa masa a baki, saura ya wuce, sauran kuma ya furzo shi kamar mai cin wani abu mai ɗaci. Da ƙyar ta samu ya cinye rabin abincin, sannan ta ɗauke shi zuwa banɗaki. Ruwan zafin da ta raga na dafuwar abincin ta zuba a cikin mazubi, ta je banɗaki ta yi masa wanka, sannan ta dawo da shi a kan gadonsa. Ita ma kuma zuwa ta yi wankan ta dawo. Kafin komai ƙofar ta tsaf take, ta gama sharewa. Duk da yake Karime ta kasance 'yar ƙauye ce, tana da tsafta sosai. Duk abin da take. Abu Sale na zaune wuri ɗaya, hankalinsa duk ya gama tashi. Bayan ya ci abinci ya tashi da shirinsa na zuwa wurin filin gasa. Ya fita, tana bin sa da kallon banza, don a yanzu ba wanda take jin haushi kamar sa. Zuwansa filin ya yi daidai da zuwan sarakunan nan biyu, wato Bilyamin da kuma Sarki Maharas. Tun daga garinsu Fadawansu suka biyo su da kirari suna kan doki, fadawansu na ƙasa biye da su. Kallo kuma ya rabu gida biyu, wasu na kallon zuwan su, wasu kuma na kallon zuwan Abu Sale. Wanda yake gabatar da shirin ya fara yi musu maraba da zuwa. Suka ƙaraso, Sarki Safaras ya sa aka shirya wurin zama. Babu abin da mutane ke mamaki kamar zuwansu, domin gari ne da ba wanda yake shigowa ko fita lafiya, amma su lafiya lau suke shiga kuma lafiya lau suke fita. Mai gabatar da shirin ya fara gabatarwa, kamar yadda kowa ya sani, mun taru a nan ne domin wannan gasar, kuma gasar ita ce wancan ƙwan zaɓen da ke rataye a kan bishiyar can za a harbo da kibiya ɗaya. Ya nuna wani ƙwan zabo da ke rataye a kan wata uwar bishiya. Harbi ɗaya za ka yi ka harbo mana ita, a nan ne za mu tabbatar ka cika mafarauci. Sambo da Tanimu da kuma Sule suna gefe zaune suna sauraron duk yadda gasar take tafiya. Amma abin takaici, kunya ta hana su fita fili tun a wancan lokacin da aka neme su, aka nemi masu zuwa waccan masifaffen jejin. Aikin banza wannan gasar ce ko shirme? Wai a ce kibiya ɗaya, idan mutum ya faɗi sau ɗaya fa, shikenan ka faɗi? Tanimu ya bushe da dariya tare da cewa, yo to ai oga, wannan shine cikar gasar, domin kuwa wannan shine kasadar gasar, kuma ka san duk gasar da babu kasada a ciki ba gasa ba ce. Hararsa ya yi yana nuna ransa ya ɓaci a kan maganar cikin girmamawa. Tanimu ya roƙi gafara. A can ɓangaren wasar kuma wata busa ta tashi tare da tambura, ga kalangu ana ta bugawa. Mutum uku suka fito fili cikin shirinsu irin na mafarauta da kibiyarsu a hannu, sun shirya jiran umarni kawai suke. Tun daga tsayinsu suka burge jama'a, sai kuwa ake ana yaba jarumtarsu. Mai gabatar da wasar ya fara da ba da umarni ga mutum na farko. Cikin alfahari da nuna iyawa ya cika gabansa da kibiya sosai ya harba. Kamar kibiyarsa za ta kai, amma ta faɗi ƙasa ba tare da ta kai ba. Aka yi kuwa, shi kuma cikinsa ya yi sanyi yana jin haushin asarar kayan da aka aza a kan wanda ya ci gasar. Mutum na biyu ya cika gabansa da kibiya iya ƙarfinsa ya harba. Haka nan kibiyar ta bi gefe ba ta kai ba, shi ma kamar wancan aka yi kuwa. Ya fito fili cike da jin haushin ɓata lokacin wurin sihiri don wannan gasar. Haka shi ma na ukun ya yi, sai da ya rage ba ko mutum ɗaya da ya rage wanda bai harba ba. Ana kallon kamar ba wanda zai yi nasara. Abu Sale ya fito fili cike da damuwar tunanin yaronsa da matarsa ya yi tsaye a tsakar filin. A wannan karon kuwa kuwa ce aka yi mai ƙarar gaske, wacce dole ka nemi rufe kunnuwanka domin yawan ƙara. Kibiyarsa ya ɓallo ɓalli ɗaya ya kalli gefen da Sarki Safarasa yake ya ce, da girman kujerarka ya shugabana, ka bani izinin harbo maka wannan ƙwan harbi ɗaya ba tare da na ko kalle shi ba. Wani murmushi Sarki Safaras ya yi don ya san zai iya, ya ce, na baka ya kai jarumina. Jan kibiyar ya yi sosai iya ƙarfinsa sannan ya harba ba tare da ya kalli wurin ba. Tun kafin kibiyar ta sauka aka bi ta da kuwa. Duk jama'ar wurin kowa ya mai da hankalinsa a kanta, kamar kibiyar za ta kauce wa ƙwan, wanda ya sake sa duk jarumar kowa ya yi shiru yana kallo. Abu Sale ya bi ta da harara tare da saita ta da ɗan yatsar hannunsa biyu yana sarrafa ta. Sauransa sai ka ce riƙe take a hannunsa har ta sauka akan ƙwan. Wata irin kuwa ce ta rufe wurin wanda dole ka Dole ka nemi rufe kunnuwanka saboda ƙaran kuwar jama'a. Sarki Bilyamin ya kalle sa ya murmushi wanda yake nuna yabon jarumtarsa yake. Wasu matasa ne masu bin bayansa suka ɗauke shi sama suna rawa da shi suna murna. Masu farin ciki suka yi farin ciki, ɗan baƙin ciki kuma kamar su mutu don haushi. Wai shi wannan mutumin waye shi? Aljani ne shi? Da komai aka yi shi ke nasara? San bai faɗa ransa a ɓace, wanda ya sa da ta kusa kuɓucewa Tanimu, ya sa hannuwansa ya dafe bakin don ya san me zai biyo baya idan har dariyar ta fito. Nan take aka fara tarawa Abu Sale arziki, kowa da irin kyautar da yake bashi. Bayan kowa ya gama bashi kyauta ne, Sarki Bilyamin da ke gefen daman Sarki Maharas, a ɓangaren hagunsa kuma Sarki Safaras ne, ya kalle su ba tare da ya furta komai ba, ya miƙe tsaye. Wurin mai gabatar da wasan ya je karɓi ansa kuwa. Ganin tasowar sanin ya sa jama'a yin shiru a lokaci guda suna sauraron abin da zai faɗa. Tabbas har yanzu akwai mafarauta a duniya. A zatona duk sun ƙare, amma sai ga shi na gani wa idona. Don haka zan ba shi kyauta mai matuƙar muhimmanci a gare sa akan wannan tafiyar da zai. Sarki Safara sai ya murmushi yana ƙara jin daɗin abin da Sarki Bilyamin ke faɗa. Sambo kuma baƙin ciki ne ya yi katutu a zuciyarsa, har ma ya rasa me zai, sai kawai ya ja dogon tsaki ya fice. Tanimu Sule na zunɗansa suka bi shi a baya. Tun a ranar da Safwan ya faɗa ciwo har yau Karime ba ta sake samun sukuni ba. Tana kusa da shi, tana ba shi kunu a baki, ta ji gangamin kuwar jama'a na ƙarasowa kusa da gidansu. Saurarawa ta yi tana ƙoƙarin kama abin da jama'ar suke maimaitawa. Abu Sale jarumin mafarauci, Abu Sale jarumin mafarauci, Abu Sale jarumin mafarauci. Iya abin da dodon kunnen take jiyo mata kenan. Jan alamar mutanen ba su da niyyar tsayawa ya sa ta zurawa da gudu ɗakinta ta ɗauko ɗan kwalin da gyale da ta yafa, wanda hakan ya yi daidai da shigowarsu cikin gidan. Kwatsam ko sallama babu. Da godiya Abu Sale ya dakatar da su, sannan ya karɓi kyaututtukansa. Na gode sosai da wannan ƙaunar da kuke min. Tabbas ko don soyayyarku a gare ni dole zan je nema muku waraka. Fata na dai na tsira da addu'arku. Yana gama faɗa haka suka juya suka kama shi suka koma, shi kuma ya ƙarasa ciki. Kallonsa ta yi, wani hawaye maras misaltuwa mai cike da tarin ma'ana ya gangaro a kumatunta. Sanin tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi ne ya sa shi yin shiru, bai iya cewa komai ba. Ya samu wuri a ɓangaren hagu a kusa da Safwan ya zauna, wanda ita kuma Karime tana ɓangaren sa na dama. Kallon kallo suke wa juna, kowane su da abin da yake sakawa a ransa. Sai da suka share tsawon sa'o'i ba wanda ya magana, sai can daga baya wani yaro ya yi sallama ya ce ana sallama wa Baba Abu Sale a ƙofar gida. Kallon ta yayi yana rusunar da kansa a ƙasa. Sai a wannan lokacin ne ya samu ya yi mata magana. Zan je in ga wane ne yake kira na. Cikin yanayi irin na ko in kula ta kalle shi sama da ƙasa. A bakin ƙofa ya ga wani baƙuwar fuska da bai taɓa gani ba. Bayan ya musu sallama ya amsa ya ce Sarki Bilyamin da Sarki Maharas ne suka ce in sanar da kai suna son ganin ka a gidan Sarki Safaras, kuma yanzu suke so ka zo. Waiwayen gidansu kawai ya yi, yana jin kamar ya koma, kuma dai ya fasa suka tafi. Duk inda suka biya kallon su ake kamar wani baƙo a gari, har suka isa gidan sarki. A cikin fadar mai martaba Sarki Safaras ya same su duka uku suna zaman jiran zuwansa. Maharas ne wanda ya hakince akan wata karagar kujera, da murmushinsa ya ce, sannunka jarumin garin Mitaf.
Jarumin Sarki Safaras ya buɗe baki zai amsa kenan maganar Sarki Bilyamin ta sa ya ja bakinsa ya shiru. Tabbas ina da yaƙinin kai kaɗai ka rage a cikin jaruman yanzu. Dukansu suka shiga yabonsa kamar ba sarakuna ba. Ya san manufarsu duk bata wuce su ga ya tafi jejin halaka ba. Shi yasa duk wani surutu nasu ko saurara ba ya yi. Shi dai Sarki Safaras yana zaune akan kujera bai ce komai ba. Face dai yana tunanin yadda Abu Sale zai yi wannan tafiyar kuma ya dawo. Jejin da ba wanda ya je ya dawo, yau shi kake ƙoƙarin tura kanka? To amma dai Allah ya taimaka, ya faɗa a ransa. Sarki Bilyamin ya sa hannu aljihunsa na ƙaramar rigarsa da ke ƙasan babbar riga, ya ɗauko wata ƙaramar baƙar laya ya bashi. Wannan layar ita ce za ta taimaka maka wurin fita daga wannan sarƙaƙƙen garin naku wanda ba a fita ba a shiga. Sarki Safaras ya kalle shi ya ɗan ɓata rai, wai ya zage gare su. Duk da yake sarautar su ta fi kowa matsayi a faɗin ƙasar nan, hakan baya hana shi girmama su. Kasancewar sun girme shi nesa ba kusa ba, domin da mahaifinsa suka yi zamani. Amma da ya san menene tsakaninsu da mahaifinsa, da bai ko fara ba. Abu Sale ya tashi cike da matsananciyar damuwa a fuskarsa ya kama hanya ya fita. Dukansu suka bi shi da kallo irin na mamaki, amma ba su ce masa komai ba har ya fita da fitarsa ya wuce gida. Wannan shi ne ƙarshen kashi na 5. Ɗan uwa, idan wannan karon ne karonka na farkon shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, Sautin Arewa TV, don Allah ka danna mana subscribe, domin subscribe ɗin ku shi yake ƙara mana ƙarfin gwiwa wurin kawo muku littattafai masu daɗi. Sannan ina muku albishir, bayan wannan littafin ba akwai littattafai masu zuwa masu matuƙar daɗi. Ku dai ku kasance tare da mu. Mun gode.